Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 23.
Ajiyar zuciya na sauke domin ni na san cewa bai da wasa, tunda na gani kuma na ji da kunne na. Da ƙyar na ce mata, "Sorry Humaira, wallahi ba zan iya zuwa ba." "Ayya, Allah ya baki lafiya. In an tashi class zan biyo duba ki, sai ki bani room number ɗinki." To, na gode ƙwarai da gaske. Da haka muka yi sallama da ita, ko da suka je lecture ɗin da wuri ya shigo kamar yadda kowa ya sani. Idan ya riga mutum shiga class, ko waye kai, ba za ka shiga ba. Amma abin mamaki, bai hana kowa shiga ba, sai dai duk wanda ya zo shiga sai ya kalle ka. A haka kowa ya gama lecture, a haka kowa ya gama zama. Lecture ɗin shi ya fara akan lungs and reaction, sai dai fuskar shi ba alamun sauƙi a cikinta. Har aka gama bai fi 15 minutes ba. Ya fita yasa aka yi mashi attendance, aka miƙa mashi kiran registration number ya fara. Abin da bai taɓa yi ba, duk wanda aka kira sai ka miƙe ya ganka. Ka fita, haka zai ta yi. Ana ta fita yana yin tick har ya zo kan lambar Humaira, ita ma tashi ta ya ganta ta ɗauki jikarta za ta fita. Ya kira lambar bata. Ba wanda ya tashi, ya kira namba ta. Ba wanda ya tashi sai da ya kira ni sau uku, ba alamun mai lambar za ta miƙe. Abin mamaki sai cewa, "Amina Yusuf Taranci, where is she?" Kallon kallo ake ma juna ganin yadda har ya san mai lambar, kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Kiran ta kasa ƙasa da ni ya ce ta tsaya. Ya sa aka kira mashi Humaira da fitar ta kenan, jikinta sai ɓari yake. Dawowa ce haka ya ida kiran attendance, sannan ya kalle su ya ce, "Cikin ku wace ce ta ma Amina attendance?" Nan fa ido raina fata kowa ta ce ba ita ce attendance ba. Wani matsiyacin kallo ya masu ya ce, "Are you kidding with me? Wallahi idan kuka bari na gane wace ce wannan attendance ɗin cikin ku, sai ta spill over, ba ta taɓa cin course ɗina." Cikin Humaira na ɓari ta ce, "I'm the one, sir, forgive me please." Kallon ɗayar ya ce mata, "You can go." Tafiya ta shi kuma ya kwashe kayan shi ya ce, "Meet me in my office now." Ai take ta maye mashi baya duk da ta gama tsurewa har da ƙwallarta. Kusan tare suka shiga ofis ɗin tsabar ruɗewa. Zama ya kamar bai san tana wajen ba, ita ko sai begging ɗin shi take tana ƙwalla. Ɗaga mata hannu ya ce, "Wace ce Amina Yusuf Taranci?" A matuƙar razana ta ce, "Sir, I swear I don't know anything about her. She is only my classmate. Please sir, forgive me." "Shut up, tell me the truth." "Wallahi Allah dakta, ban san ta ba, a school muka haɗu, da gaske nake yi." "Okay, me yasa kika yi mata attendance?" "I'm kidding with you?" "No sir, tsautsayi ne, ba zan ƙara ba." Murmushi ya ce, "Ina ganin ƙila kin ga ina wasa da ke shi yasa kika raina ni." "Sorry sir." "Tana ina yanzu, kuma me ya hana ta zuwa school?" "Ba ta lafiya, shi yasa bata zo ba." Doja ko? Da gaske ba ta lafiya Allah. Alright. In kina son in yafe maki, ki je da kanki har ɗakin su ki gano mani yadda take. Kuma ban ce ki gaya wa kowa ba. Zuwa gobe ki zo ki sanar mani. I will forgive you. Idan baki min haka ba, definitely you are in my trouble. Understood? "Yes sir, I understand. Thank you very much." Ƙofa ya nuna mata har haɗe tafiya take yi tafi. Ta fita, commercial car ta hau sai hostel. Duk da ban lafiya, yanda na ga yanayin Humaira sai da na miƙe zaune na fara banko mata questions. Duk jikina ya mutu cewa ta yi. "Ki taimaka mana Amina, na shiga cikin mawuyacin hali. Dan Allah ki samu kina zuwa lecture ko da ta Dr. Jeje ce, na roƙe ki." Kama hannunta ne ina jijjigawa. "What is wrong with you, Humaira? Tell me please. Kin ji abin da Dr. Jeje ya ce?" Nan fa ta ci gaba da gaya mani duk abin da ya faru tsakaninsu. Ni kaina hankali na ya ɗugunzuma yanda na ga tashin hankali a fuskarta. Ta tara jarumta ta nai, "Ki kwantar da hankalinki. In dai ta haka ne zai sa ya ƙyale ki, ba zai cutar da ke ba. To ki gaya mashi don tsira da kanki. Insha Allah next lecture zan samu in je." "Shikenan Amina, sai dai kar ki nuna mashi na yi miki wannan maganar don Allah." "Haba, ta ya zan nuna masa na sani? Ba zai taɓa ganewa ba. Na gode maki." Nan fa ne ta kwantar mata da hankali, amma ni nawa tashin hankalin na nan kwance fal cikin zuciyata. "Wai Minal, me ke tsakaninki da wannan malamin ne? Ta ya gane sunanki bayan da registration number ɗinku duk aka yi attendance ɗin?" Cewar Fatash wadda ke ta kallon ikon Allah. Girgiza kaina ne na ce mata ba komai. Ina ga yawan attendance da nake yi, na san shi ya sanya ya gane sunana. Kallon da take mani ya nuna bata yarda da magana ta ba, amma ta ƙyale ni. To Allah ya kyauta. Zuba mana abinci ta yi, amma Umar ta ce ta ƙoshi duk da daga buƙatar abincin nan a fuskarta domin sun kwashi gajiya. Sai da Fatash ta matsa mata sannan ta ci, sannan ta mana sallama ta tafi. Ni na man ban ci ba, madara kawai na iya sha ina kwance. Kamar an ƙara yi mana turan zazzaɓi ya ƙara rufe ni ruf har ban gani sosai. Ga juwa. Take na kama amai, Fatash duk ta ruɗe, bata san ma sanda ta kira ya topic ba. Kira na uku ya ɗaga wayar ma a handsfree ta sata. Gefen gado ta aje ta tana rungume da ni a jikinta. "Yi magana mana." "Ya Minal ba lafiya, sai kyara amai take." Wannan ɗin da aka yi mata ashe kuɗin sun ƙare, kuma tana da credit a cikin layinta, sai dai sun saurin janye su.
Callback ɗinta yayi ta ɗaga. Me ya same ta? Kin san jiya na bar ƙasar na je Ethiopia, sati ɗaya zan yi. Yanzu haka meeting zan shiga. Fatima, ba ni Minal ɗin. Ɗaura mana wayar tar a kunne na. Hello? Na ce tare da sakin malalacin kuka. Daina kuka Minal, me ya same ki? Kukan na ci gaba da yi, Allah ya sani har na tsani makarantar baki ɗayanta. Ban iya sa damuwa a rai ba. Kukan na ci gaba da yi, tambayar duniya ya mani ita na gaza bashi amsa. Jin wani kululu da ya tsaya mana a makoshi don takaici. Fatima, ba ta magani, I will call you later. Kashe kiran ya, ni dai kwantawa na ina jin kamar in mutu, musamman kaina da nake ji kamar zai rabe dan azaba. Bai fi 15 minutes ba ya kuma kiran Fatash ya ce, ki ɗaukar muku kayan ku. Taruk zai zo ya ɗauke ku zuwa anjima, yanzu zai taho, kina ji na? Eh, cewar Fatash. Girgiza kaina na hawi dan na san ko girwa ki na sha bayan da za a yi na je gidan siya Taufik a halin yanzu. Baba na iya karya ni, musamman yanda ya ɗauki zafi akan abin da mami ta je gida ta yi mana. Mama zan fara wannan gangancin ba ne ma na san kwanan zancen. Fatash, dan Allah ki hana ya Tarik zuwa dan ba zan je ba gaskiya. Haba Minal, me ya haka? Ba ki ganin halin da kika tsinci kanki almost 5 days ba ki lafiya ba? Gashi ya fara worse, kwara mu je gida. Ya Tarik ya duba ki, in ma asibiti za a kai ki sai mu je, dan Allah ki bar. Kiran wayar ta ya katse mata sauran maganar da ta yi niyya. Mom ce ta kira waya, miƙo mana ta na sa a kunne na. Na gaida ta, ko amsawa ba ta yi ba, ta ce, "Sannu mama na, ga yayanku nan zai zo ya ɗauke ki. Kin ji, daina kuka, Allah ya baki lafiya." Amin mom, amma dan Allah ki yi haƙuri, ba zan zo ba. Gobe ina da test da zan yi. Ƙarya take mom, kawai dai ba ta son zuwa, wai saboda baba zai yi faɗa. Fatash ke cewa tana ƙara bakinta jikin speaker ɗin wayar. ‘Yata, me yasa kike ganin babanki zai yi faɗa? Kada ki ce haka, ba abin da zai yi, kin ji? Mom, da gaske test zan yi, ba haka ba ne ba, dan Allah ki yi haƙuri. Shikenan, Allah ya baki sa'ar test. Bari zan ce ma Tarik in ya zo ku tsaya hospital a duba ki kawai. Sosai kin ji, Allah ya baki lafiya. Amin mom, ki gaida mana da Shole. Za ta ji, sai an jima. Wani kallon banza Fatash ke wurga mani, ni kan ban damu ba, dan na san halin baba, bai iya zuciya ba. Akan zuwan nan gidan siya Taufik zai iya fidda ni makarantar baki ɗaya, kaɗan daga hukuncin baba. Haka ta ta bakin ciki tana jan haushi na, ya Tarik bai zo ba sai bayan la'asar ya iso. Ina sallah mai sallah ta ce, tashi mu je, yana waje. Gaba ɗaya binta nake, dole haushi na take ji. Binta ne jikina ba ƙwari. Inda na gan shi sai da na ji faɗuwar gaba a raina, tsananin kamar kamanceceniyar da ya Taufik. Ta yau daban take saboda 'yar damuwar da ya shiga, ko murmushi bai yi ba. Shi yasa ya ƙara zama ya Taufik sak. Muna isa muka gaida shi, sannu ya fara jefo mani. Cike da tausayi na amsawa. Amsawa na yi baya na shiga, ita kuma Fatash gaba muka tafi cikin gari. Jinjina kaina na yi a jikin kujerar motar sai bacci ya sace ni. Sai ji ne an tada ni, haka muka ƙarasa lab muka je, bamu jima ba aka yi min test, da yake ya Tarik likita ne shi yasa yake da alfarma. Waya na ji Yemoni ya ce gashi nan zuwa ofis ɗin shi. Muna zuwa ashe gun likita ne, ya min tambayoyi na bashi amsa, haka ya rubuta magani. Dr. Tarik, gashi ƙanwarka ta saka damuwa a ranta, ya kamata ta daina yawan damuwa duba da ƙananun shekarunta. Jinjina kai yayi yana kallo na. Thank you, doctor. Dr. Musaddiq, ni ma ne wannan noticing ɗin domin face ɗinta yana cike da damuwa. Bari mu tafi, na gode. Musabaha suka yi muka tafi, biyawa ya sai mana magani, ya siyo mana abinci da kaji muka dawo school. Tun a mota yake mana faɗa. Kina ƙanƙanuwarki, ina ke ina saka damuwa a cikin zuciyarki? Ga karatu a gabanki, ko dai karatun ke sa kina fargaba?
A'a, ba shi bane ba. Ƙwalla suna zirarowa a idona, wannan karin nake zaune a gaba sai faɗa yake mani. Hello Mejo. A'a, ba za mu je gida ba, wai za ta yi test gobe. Na kai ta asibiti an yi komai. Tana sa damuwa a ranta, wannan shine. Ban san me ya ce masa ba, na ga ya miƙo mani wayar. An sa na yi sallama. Minal, damuwa kike sawa a cikin zuciyarki? Dan Allah me ke damun ki? Ba komai, zazzaɓi ne. A'a ƙanwata, mu ne ƴan uwanki, ki gaya mana. Kin ga aikin Tarik kenan, zai baki magani kuma za ki ji sauƙi da izinin Allah, kin ji? To ya Taufik, na gode. It's okay. Daina kuka, ki daina saka damuwa a ranki. Ki ɗauke ni abokinki Minal, duk abin da ke damun ki tell me, zan taimaka miki, kin ji? Gyaɗa kaina na yi na ce mashi ina ji, good girl. Ga Hassan wayar. Miƙa mashi ne suka ci gaba da waya. Ji ne yana cewa lafiyar su lau. Na kai ta wajen mom. Dariya ya ce, gaskiya kam ya kamata kana dawowa ka shirya don bai fita ta ƙara wata ɗaya ba. Dariya ya sake ya ce, insha Allah, bye. Kallo na sake ya kau da kai har hostel ya kai mu. Sai da ya gama yi man nasihohi sannan ya ba Fatash kuɗi. Ya ce ta riƙe mana. Da haka wajen 5:30 ya ɗauki hanyar Kaduna. Lokacin duniyar akwai zaman lafiya. Washe gari da safe na tashi jikina da sauƙi sosai, sai dai ban jin zan iya zuwa lecture ba. Duk da yau bamu da Dr. JJ, amma ban jin har satin nan ya mutu zan iya zuwa lecture.
Ban jima ba da gama wanka ba, ya Taufik ya ƙara kira na yana mani ya jiki. Da sauƙi na ce, "Minal, ki saki ranki, kin ji ƙanwata, kar ki sa damuwa a ranki, sannan kada ki saka wani friendship a ranki. Minal, face your study, kin ji?"
Tom yaya, insha Allahu. Good girl. Husna fa ta turo min namba ta in kira ta magaisa. To bari in turo maka yanzu. That is my girl. Ina Trouble? Ta je lecture. Okay, ki gaida min da ita, za ta ji insha Allah. Tura mashi lambar Husna ne, ina turawa tana kira na a zahiri na ce, "Yar halakkin ki ambato." Ɗagawa na yi muka fara magana, labarin Abdullah ta bani. Ke dai wallahi Husna kar ki zuma a soyayya, ga karatu. Yi wallahi ni ma tsoro na kenan. Waya Dr. Ahmad ba mu jima ma da mu gama waya ba, ya ce zai kira ki. Dan taɓe baki ne na ce okay. Ko dai baki lafiya, na ji ki wani iri. Ta je ba man tambayar da sifar damuwa. Lafiya lau, na gaji ne kawai. Ayya sanu, in barki, bari in barki ki huta, sai an jima. Ina ajiye wayar na janyo hand out ɗina na hau karantawa, musamman ta jeje, domin ni dai na san ba amincewa zan yi da buƙatar shi ba duk rintsi, ƙarshe dai na san carry over zai bani, na san dai mutunci na yafi mani komai. Ƙwara in yi karatu na in bar ma Allah lamarin shi. A haka na tsaya, sai dai ban ji zan gaya ma kowa wannan al'amarin ba, gudun me zai je ya dawo. Ranar ko na sha karatu kuma na gane sosai, har isha'i sallah kaɗai ke tada ni, da na yi sai in ɗaura. Haka ma Fatash da za ta yi test ta hau karatu, ita ma tare muka ta yi. Sai dai na samu ta huce akan fushin da take da ni na ƙin zuwa gidansu da ban ba, bayan ta san ba yanda zan yi. Haka rayuwa ta kasance, sai da na yi sati ban fita school area ba. Ina hostel abuna har hankali na ya fara kwanciya. Dan na fara daina damuwa da lamarin Dr. Jeje. Dan koya Taufik ma ba kaɗan yake bani kulawa ba. Duk da dai bai ƙasar dan ma gobe zai dawo, amma yakan kira ni waya ya ji lafiyata. Sai ma kulawar da ya Taufik ke bani yasa na fara sakin jikina da shi, kuma na fara rage tsoron shi. Yanzu kashi 50% mun ƙara shaƙuwa da juna sosai. Dan jin shi nake yi kamar wani abokina. Har ina iya bashi labari da shi saɓanin da. Da ko motsin ƙwarai ma ban iyawa gaban shi. Wayata aka kira, ina ɗagawa na gane mai magana. Ahmad ne wanda ke sauke wata irin ajiyar zuciya mai ɗauke da ma'anoni iri-iri. Ni dai ko a jikina don bai gabana. Ina wuni, na ce a taƙaice. Lafiya lau gimbiyata, abin alfahari ta, da fatan kina lafiya kyakkyawa. Sai abin ya so bani dariya, na dake lafiya alhamdulillah. I miss you fa, ina son in zo in ga kyakkyawar fuskar ki please. I don't have time, sorry. Please gimbiyata, don't hurt me like that. I love you with all my heart. Na Allah ka yi haƙuri, I have nothing to do in ina baka da in ba haƙuri ba. Duk yanda Ahmad ya ba ya kaɗa na ƙi bari ya zo, sai dai ba laifi mun waya da shi sosai. Na ba shi lokacin ganin yana ta begging ɗina, da haka na ce zan yi karatu, muka yi sallama da shi. Washe gari da safe ya kama Monday, shiryawa na cikin light blue, sai gyale na pink color, sai lipstick ɗin da na shafa, tare da Fatash muka fita. Ita ta department ɗinsu, ni ma na yi na department ɗin. Tunda na shigo ake kallo na, wasu na kuskus da gani ka san gulma ce fal cikin ransu. Yi na yi kamar ma ban gani ba, third seat na zauna, sai ga Humaira ta zauna kusa da ni. Murmushi ne mata. Ana kiran ki Caranci. Sai magana tana kallon wayata. To Zaria, bari in duba. Hello Husna, ya ake ciki? Na zo lecture. Da kyau tunda kin samu lafiya. A ce kin yi ciwo ko ki gaya mani, sai da ya Topic yake faɗa mani. Na gode. Sorry darling, wallahi shi ma Fatash ta gaya mashi. Na shiga busy, ciwo ba daɗi, shi yasa please I beg of you. Ƙawata sorry. Okay, ni ma ina lecture ɗin, an jima mu yi waya, ba komai. Okay, good luck. Shiru hall ɗin yayi kamar an mutu. Dr. Hafiz ne ya shigo ya ma hypothesis, kowa yana ba'a domin kuwa ya iya koyawa cikin sanyin zuciya. Haka yake mana lectures ɗin shi. Ba shi ya fita ba sai 10 a.m., awar mu biyu da shi. Wata yunwa ce ta taso mana, muka fita ni da Humaira. Cafeteria muka je muka ci chips, nan take take gaya mani ta fita case ɗin Dr. Jeje. Haka da na ji faɗuwar gaba kaɗan, domin kuwa har na manta da case ɗin shi. Ni dai na bar wa Allah komai, shi zai mana gata. Na ji daɗi ƙawata, Allah ya ƙara kare mu, amin ya rabbi. Duba agogon wayar ta ce, inna lillahi Caranci. Wallahi da Jeje gare mu har ya shiga 15 minutes ago. A razana muka miƙe domin ni kaina na san na yi missing lecture ɗin shi da yawa. Kada ya fara ganin ko har da iskanci shi yasa ban zuwa. Tafiya muka yi har muka isa, muryar shi ce ta karaɗe hall ɗin da yake ya sa mic. Sanye yake da suit ash color, kowa kallon mu yake yi ban da shi, da kallo ɗaya mana ya ɗauke kanshi. A kan a sanyaye muka zauna, shi ko sai bada lecture yake. Ina jin sanda Humaira ta yi ajiyar zuciya a asirrance har sai da na kalle ta, na ci gaba da sauraron lecture. Ana cikin lecture wayar wani Nusa ta ɗauki ƙara, har cikin mic ake jiyo ƙarar, aiko duk ya ruɗe, da ƙyar ya kashe wayar.
Get out of my class, cewar Dr. Jeje. Sorry, sir. Get out, malam. Haka ya fita, kowa ya fara duba wayar shi, mai kashewa na yi, mai sa ta silent na yi. Ni dai ina mamakin rashin ragin Dr. Jeje, dan ni daman na san ban barin wayata a kunne. Wani bi ina sa ta silent, shi yasa ban damu da duba tawa ba. Ci gaba da lecture ɗin shi, sai dai wannan karin idanunmu ne a cikin na juna. Wani killer smile ya jefo mani a kaikaice, haka na ji gabana ya faɗi, inna lillahi kawai nake yi. Na yi zurfi sosai a cikin tunani, ai ko kaddara ya sa wayata ta wuri, dan ma ba ƙara gare ta sosai ba. Baki ɗaya ainin ya dawo kaina. Ni ko a jikina, domin ban san tawa ake kira ba, na san tana kashe. Sai da Humaira ta bugo ni ne ta ce, "Ya phone?" A ruɗe na ɗauko jikkata na fito ta ina kallon Dr. Jeje, wanda shi ma ni yake kallo. Ta ma saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai fa nake muku fata alkhairi. Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina in na je kai za na nuna.